Tun lokacin da Hukumar Samar da Ruwan Sha ta Ƙasa, wato Ghana Water Company Limited a Turance, ta bayyana cewa haƙar ma'adinai ta ɓarauniyar hanya na barazana ga ruwan sha, al'umma da dama sun fara duƙufa akan masu tona rijiya irin na zamani, wato borehole, domin samar da ruwan sha mai tsafta. Amma da alamun matsalar tsadar rayuwa ya fara tasiri akan masu sana'ar tona rijiyan, abin da ya sanya su dakatar da aiki. Malam Abu Gatuso, shugaban ƙungiyar masu tona rijiya a jihar Ashanti, ya faɗa wa Gaskiya TV cewa Indiyawan da suke aiki da su sun yi musu wani ƙarin da ba su fahimta ba, a don haka suka dakatar da aiki.
Game da aikin ruwan da muke yi, muke gine-gine, muke ba mutane gida, hospitals da sauran aikin gwamnati duka baki ɗaya. Yana min kwanakin baya mutane sun gan samun mashin a je a yi aiki ya yi wuya. To abin nan kenan muke don mu sanar da jama'a ne, mu da Indiya wannan mu da su muke kai da kai game da wajen aiki. Mun yi kwana mun tashi sun kawo mana wani kuɗin da suke don su karɓi a doki a yi aikin nan. To gaskiya na Allah wannan kuɗi kuma na bisa ƙwarai. So sabiga wannan mu da su mun saya mun ce su ajiye mashin su da suke aiki har dai mu da su mu tattauna game da batun kuɗin. Yasa muna rokan mutane zongo baki ɗaya, Ghana baki ɗaya su yi hankuri. Duk wanda contractor dai biyo shi zai karɓi kudojin shi wai na son ruwa, ya samu mai hankuri, ba wai dai gudu da kuɗin ko bai so ya yi aikin ba ne. Amma samun mashin ya wuya. Dan wayenmu nan su suke cikin garin da suke da mashin, yanzu su suke taimaka mana da wannan aiki kadan kadan kafin mu da su Indiyawan mu yi magana mu kare. Yasa duk wanda ke da ruwa in ya san ko bai ba contractor ya yi hankuri ya riƙa kuɗin shi. Har dai mu yi magana kuma muna assure kowa baki ɗaya kafin dai zuwa sabon Litinin nan da mu shigan ga mu da su mun duba mu sasanta wannan magana. In ya so kowa ya fito ya zo ya yi aikin shi. Yasa maganan nan ke ajiye kenan. Salam.
Hanya ɗaya tilo kenan da al'umma za su dukufa wajen samun ruwan sha banda na ruwan famfo da ke fuskantar barazana a ƙasar. Hamza Adam, Gaskiya TV daga Kumasi, Ghana.